So da yawa muna kallon al'amarin nan kamar wasa ne, ba wasa ba ne, matsala ce babba wadda take jefa al'umma cikin tashin hankali. Na yarda da maza ta wannan ɓangaren ƙorafin da suke kawowa, wallahi wani lafiyar shi ƙalau, baya da diabetes, baya da sanyin, baya da basir, yana ƙoƙari wajen shan magani. Amma abin da zai fara ce maka shine, malam, saurin inzali. Wannan tambayar tana yawa, ba ni kaɗai ba, duk mai mu'amala da ba da magani ya tabbatar da cewa maza suna yawan wannan tambayar. Ni kam kira a waya za a iya kira na so 50 aƙalla a rana akan matsalar saurin kawowa. Ba ta ga yaro, ba ta da babba, ba ta da sabon aure, ba ta da tsohon aure. Shin wai shin akwai matsalar koko babu? Amsa akwai, amma kuma akwai wadda ba ita ba ce, matan su suke jawo saurin inzalin. Mun yi wannan bayanin a baya, dole ne kuma ya zama na wajibi mu riƙa yin wannan bayanin akai-akai. So da yawa mata, ku yi haƙuri, gyara ya zama wajibi, ku yi gyara domin ku burge mazajenku, domin ki samu lafiyar jikinki. Amma dole sai an sassauta, an yi kafa-kafa wajen amfani da maganin mata kowane iri. Ki yi haƙuri, ki riƙa duba yanayin mijinki da yanayin ɗabi'arsa yadda kuka taso, yanayin girmansa, shekarunsa, dole ƙarfinsa zai riƙa raguwa. Performance ɗinsa na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ki riƙa la'akari da wannan. Ba hana ku ba, amma ku san irin maganin matan da za ku riƙa amfani da shi. Waccan ta kawo tsaki daga Ghana, waccan ta kawo gumba daga Maiduguri kin jibga, waccan ta kawo cikui da ɗan maƙale daga Nijar kin zabga, daga Sokoto wata ta dako haki ta kawo kin yarɓa, ga nan. To ba wai an hana ba, amma ki san wani irin magani ne. Yanayin yadda kike amfani da maganin mata da yawa a jikinki, ki tabbatar da cewa yanayin yadda mijinki ba zai taɓa daɗewa wajen mu'amala ba, ana fara mu'amala zai kawo, saboda kin riga kin sha wannan abin ya yi yawa, ya saukar miki da ni'ima da yawa. To dole ne ki canza da yawa. Yanayin canzawanki, shi kuma mijin yanayin saduwar shi da ke, yanayin saurin inzalinsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka ku yi haƙuri, ku riƙa yi saffa-saffa. Sannan in aka zo ɓangaren matsi, shi ma ku riƙa yi a hankali. Na sha magani a wajen maganar matsin nan, ba komai ake ɗaukawa ake sa a gaban mace ba. Ba komai za a zo a ce miki kawai ga nan a Facebook an rubuta, je ki ɗauko lalle da waye ki kwaɓa ki matsa, je ki ɗauko farin magi ki haɗa da ararraɓi ki, inna lillahi wa inna ilaihi, ai ta gwaɓa gwaɓa ana matsa matsa kawai daga kin ga an yi rubutu za ki kashe kanki. Wannan sai an kiyaye. Ko kuma maza, na sha gargaɗin ku akan abin da ya shafi ƙwayoyin bature su bega, wallahi sai kun kiyaye wannan. Kar ku biye musu, wallahi kar ku biye matan nan. In kuka ce za ku biye musu, za ku halaka. Allah nake gaya muku. Mutum ya je ya ta shan ƙwaya wai dole sai ya biya wa matarsa buƙata. Yaushe za ka iya biya mata buƙatar? Ta je ta ɓarki gumba, ta ɓarki cikui da waye, ka zo kai minti 10, 20 ma bata san ma me kake ba. To yaushe za ka ba? Ta yaya? Yi iya abin da za ka iya yi kawai alaji, kakka takura ma kanka. Ai ta san da ba haka kake ba. Magungunan da muke faɗa guda uku nan, shayin nan da muke cewa ku haɗa ku riƙa sha, ya wadatar da ku. Ba ku da buƙatar wani abu in dai lafiyar ka kalau. Bambancin shi da shayi shine garin namijin goro. Na ce muku kawai tafasasshen ruwa za a samu, sai a ɗibi Nescafe, any Nescafe, sai a zuba ƙaramin cokali, sai a ɗauki lemun tsami ƙarami a yanka shi, ba duka za a sa ba, ƙaramin za a matsa. Sai a ɗauko garin namijin goro, aka ɗauko garin namijin goro, sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba. Ya zama to kai ta shan shi kamar yadda kake shan shayi ko yaushe, ya zama maka wannan, ya zama maka shayin da za ka riƙa amfani da shi. Shikenan, in Allah ya da duk wannan abubuwan za ka ji sun wuce, kuma ba za ka takura ba, ita ma ba za ta takura ba, za ta ƙosa ba. Amma in sun kiyaye waccan gargaɗin da aka yi musu na farko, Allah ya sa mu dace.